Da Allah ya so, da ya tara su akan shirya, ya Rasulallah. Ma'ana Allah yana nuna masa ya haƙuri, ya kar ya damu kansa da yawa. Allah ya ce masa fala takunanna minal jahili. Ya Rasulullah, kar ka dinga abubuwa irin na mutanen da ba su gane ba. Eh, an fahimta? Saboda kalmar jahilci ba ta da kusanci da manzon Allah. Eh, ba ta da kusanci da manzon Allah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa fala takunanna minal jahilin, inma yastajibu allazina
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. الله سبحانه وتعالى يتي منا إنما يستجيب الذين يسمعون. Allah ya ce wanda za su amsa wa kiran nan da kake yi, ya Rasulallah, su ne wanda dama suna da kunne mai amfani. E, wanda kunnensu yake da amfani, jinsu yake da amfani, su ne za su amsa. Wal mauta, akwai kuma dama waɗanda ga sunan suna tafiya, amma da su da gawa ta cikin kabari ba su da bambanci. E, matattu ne ko? Ai shine za ku je mai Ta'alimul Muta'allim ya kawo wasu baituka da yake ba da bayani, yake cewa shi malami idan ya rasu ma, ko da yana ƙarƙashin ƙasa bai rasu ba. Sai ce amma kuma wadda ba malami ba, bai yi aikin kirki ba, to fa ko da yana raye ɗin, ya ce to a tafiyar da yake yi ma, aljahiluna fa mauta qabla mautihim ko wal alimuna wa in matu fa ahya'u. To kun ga wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wal mauta ya ba'asuhumullahu. Su kuma wa'annan da suna nan ga su a raye amma kamar matattu suke, saboda ba sa amsa kira, ba sa yarda da kai. Allah ya ce to ka rabu da su, ka zuba musu ido. Summa ilaihi yurja'un. Allah subhanahu wa ta'ala zai tashe su zuwa gare shi. Na'am.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم ولكن
Ka dawo da inna Allah qadirun din. Qul inna Allah
قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. الحمد لله, za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Idan da tambaya, insha Allah za mu amsa abin da ya samu sai mu.